Barakatuh. To, ai kasuwanci shari'a ce, halallahu bai'a wa harrama riba. Malamai sun yi ta rubuce-rubuce akan kasuwanci wanda yake na halak akwai wanda yake ba na halak ba. Maganinsa dole sai an yi zube ban ƙwarya, an fidda hanyoyin yadda shari'a ta shimfiɗa. Kuma a ƙa'ida in so samu ne, duk wanda zai shiga kasuwanci ya kamata ya san hukunce-hukuncen kasuwanci, ya san wannan. Wanda zai zama kusan dillali-dillali, wanda za a dinga kawo kaya yana karɓa yana sayarwa, shi ma sai ya san hukuncin shari'a. Tunda yanzu bai uhadirin libadin, kaga ai haramun ne. Mutum yana zaune a birni ya wanke riga ya je ya fita kasuwa, mutane dinga kawo kaya daga wani gari yana karɓa yana sayar musu, kaga shari'a ta hana. Annabi sai ya ce ya hana wannan, walau kana akhahu li ummihi wa abihi, ko da wasu ɗaya ubansu ɗaya, ya taho daga mahaifta kusanci ya zo da kaya, ɗan binni ba zai karɓi wannan kaya sayar masa ba. Ma kun ga yadda ake abubuwa sun haɗu sun lalace kowa. Shi za ku ga yanzu rashin lafiyar da ake fama da ita ba wai ta ce maka ba ce kaɗai, har da ta haramun. Hucinsa da ɗoyinsa da yake taya cikin mutane ba ji ake ba, ya kassara mana jikunan. Ce kwanta kasa tashi kiyamar laili, kai tashi kasa yin wani abu. Ba cin kafi zabo ba ne kaɗai, ba cin wa'yansu abubuwa na man gyaɗa ba ne da ake ce cholesterol. Wancan cholesterol ɗin ya fi kowanne illa na haram. Tun ya sai abu ya ce ya siya, an tafi je ya tallata bai je ya ci riba bai dace maka bai siya ba, ban siya ba. Wanda suke fita kasuwa kaɗan ne, kasuwa ɗan guri ne tsoki, amma da suke cikin gari suna da yawa. Wani sai ka tada ko mutum 100 a ƙarƙashin sa, ya je nemo haram dai ba su duk sai kasara su, duk ya kasara su gaba ɗaya, da tsofaffin da yaran da mazan da matan da masu lafiya da marasa lafiya, shi kenan. Shi yasa Annabi alaihi salamu ya nusar da mu cewa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalina. Allah ya umarci mu'minai da irin abin da ya umarci mursalai da shi. Su mursalai alaihi salatu wassalamu, Allah ce aw rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu saliha. Mu'minai kuma kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga cikin tsarkaka abin da muka arzuta ku da shi. Cin halak aka ce mu'minai su, kamar yadda aka umarci manzanni alaihi salatu wassalam. To anan Annabi alaihi salamu sai ya ambaci mutum, ya ce dilu safara ash'asa a gabara ya mudde dahi ila sama'i ya rabbi ya rabbi wa mad'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa guziya bil harami fa anna yustajabu lah. Ya tsawaita tafiya, malamai suka ce wata ila tafiyar ta aikin hajji ce. Tafiya aikin hajji an san irin alherin da yake cikinta. Wasu suka ce a tafiya ce ta fatauci, an san tafiyar kasuwancin irin kimata a musulunci. Don suka ce tafiya ce ta sada zumunta, an san muhimmancin tafiyar sada zumunta. Amma duk da wayannan muhimmancin da suke da su, yayi addu'a Allah bai karɓa ba. Annabi alaihi ce dalili abincinsa haram, abin shansa haram, tufafinsa haram, yana ƙarami ma da haram aka ciyar da shi. Duk wanda aka ba shi haram yana ƙarami ba laifinsa ba ne, amma Allah ba zai ƙyale wannan abin sai ya zama masa dafi, ya lalata shi, ya kassara shi. Saboda haka wajibi ne ma 'yan kasuwa a yi ƙoƙarin sanin hukunce-hukuncen shari'a, domin akwai ran da za a dada mutum gaban Allah. Na tabbatar duk wanda suke kasuwanci su ma hanshagai suna da lauyoyi, saboda shari'ar zamani. Kada su yi wata mu'amala transaction a ce ya saba ka'ida a rushe, amma na Allah ba mai ruwan, ba wanda yake da ruwa da wannan. Kaga ba a take gaskiya ba kenan. Shi ko akwai ran da zai da kowa. Kiyama tana tashi, Allah zai faɗi kalma guda ɗaya, ce la zulmal yawma, ba zalunci yau, duk abin da kuka yi shi zan hukunta ku akai. Kaga mai hankali ya kamata ya komo ya lura da wannan. Allah yanke mana hanzari tunda ya ko Annabi alaihi salam, shi kuma ya zo mana bayani filla filla. Wannan shi ya kamata a kula a mai da hankali akan wannan. Mu'amalolinmu da muke akwai buƙatar gyarawa. Kuma malaman musulunci sun yi ta aikace aikace wanda da mayantan magabatan suka yi na da na yanzu akwai mustajaddat da aka fito da su, aka fito da hukunce-hukunce irin su bewul iz'ani da makamantansu, da kuma cinikin nan da ake online.
Shi ma akwai buƙatar musulmi su fahimci me ake so a yi, me matsayin shari'a musulunci akan ciniki online, me haɗarin da yake ciki, kuma za a kauce haɗarin da yake ciki, ma ba a zauna kara zuba ba. Wannan shine abin da zan iya cewa a kai dai. Allah ya sa mu farka, Allah ya sa mu farka, Allah ya sa mu farka, Allah ya sa mu farka. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.